Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Akwai wata hidima da ta taso mai girma darakta da mataimakin gwamna ya turo SA wa wani rabu kashi ta ajuba da shi da Alhaji Hassan Danja, ya ce a bada haƙuri saboda yana tare da mai girma gwamna, amma ranar Laraba idan Allah ya kai zai yi ƙoƙari har mai girma gwamna ya halarci wurin nan. So kuma wanda ya wakilci wannan wuri shi ne wani rabu kashi ta ajuba ga mai masaukin baƙi Alhaji Mamman Ɗan Galadima.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin mai girma director, executive director da ba zai samu damar zuwa a yau ba kuma a wannan lokacin sakamakon wani munajati da zai yi da mai girma gwamna, yana mai ba mutane haƙuri akan wasan da suka zo kallo da kuma ziyarar da ya yi alkawarin zai kawo wannan wurin a yau. Hakan ba ta samu ba sakamakon waɗannan 'yan matsalolin. Muna roƙon alfarma da cewa da Allah mutane a yi haƙuri ya zuwa ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ba wai shi kaɗai ba ma, executive director zai zo tare da mai girma mataimakin gwamna, wato deputy gwamna, da wasu kwamishinoni a daga ciki. Insha Allahu za mu halarci wannan wurin a zuwa ranar Laraba tare da shugabanni in Allah ya so ya yarda. Muna kuma ba mutane haƙuri sakamakon abin da suka zo su gani yau da ba a samu damar yin hakan ba. Kuma za a ci gaba da gudanar da wasa yanzu insha Allahu a wannan gidan in Allah ya da. Babu wani abin da zai canza daga tsari wanda aka san cewa za a ana gabatar da shi a nan gidan, because shi wannan mambarin, ko kuma in ce wannan dandalin, an yi shi ne don wasan gargajiya. So abin da aka yi don wasan gargajiya za a ci gaba da yin shi a matsayin wasan gargajiya. Idan ka kalli yanayin tsarin shi wannan gidan, ba an yi tsari ba ne irin wanda za a ce a zo a gabatar da wani taro ko wani biki. A'a, an gabatar da wannan ginin ne saboda aiwatar da wasannin gargajiya. Misali, kamar mu a nahiyar Hausa, kowa ya san dambe shine gidan gaba akan kowane wasa wanda muka ɗauka da muhimmanci. So saboda haka ina son mutane su kwana da sanin cewa insha Allahu ranar Laraba za a zo kuma za a gabatar da wasanni yadda ya dace gaban waɗanda muka gayyata in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai masaukin baƙi Alhaji Muhammad Ɗan Galadima zai raka baƙi shi a madadin shi ne mai masaukin baƙi zuwa inda za su kama hanya su tafi, mu kuma mu ci gaba da aiwatar da abin da muke yi. Ta sauka lahiya. To ina da a gyara, a gyara mu dambe, a gyara abin da muka faɗi za mu sai da babu yan sanda ka shirya. Wala wala kura kai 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 kai. Ga da rora mana goga. Kai goga kai bago. Ta yanzu zan fara gudanar da damben na tunde. Ga damben nan ba hago shi aike wa shawara kake ko tsoro na uban nan kai shafa da ya tsorata. Na riƙa da Allah ya tsorata dan babu shi aike dan uban ka koma masa hagunka. La ilaha illallah, inda yana haka, inda yana haka maza shi kalaba biyu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na nasara ne kai kallo ga damben nan. Alhaji Rabi Maradi ya riga ya shigo ya isa ban bango. Na nasara ne kai kallo ga damben nan. In za ka buga ka buga. Mai buhun dawa ya shigo, Alhaji Rabi Maradi ya shigo, ya ƙi sabon bako maganin a fada a fasa. Dan bana gaba a shirya, dan bana gaba a shirya. Ya ƙi sabon bako. La ilaha illallah, wani da mutum ya ba ta ne mai tsoro ya faɗi baya ganinta. Ga dan bana, la ilaha illallah. A sha ruwa, a sha ruwa, a sha.
Gaishe ka shagon Adamu, la ilaha illallah, gaishe ka shagon Adamu, yau wannan kai, a ba ka shi, ba ka shi, ba ki sa hula, hula gyara idan ne, gyara idan ne, na nasara bula kai kallo, gaishe ka dan bula kita, la ilaha illallah, gaishe ka shagon bula kita, la hawla fi sa'atillah, gaishe ka dan bula kita, wallahi shagon bula kita na yaki, gaishe ka dan bula kita, hula uban na kai, ya zama shagon Adamu, la ilaha illallah, gaishe ka dan bula kita, wala hawla wala quwwata illa billah, baki ya jini wanda zai faɗi ya faɗi, sauran ku minti ɗaya na dambe, sauran ku minti ɗaya na dambe, ya uba ya mutu, ya mutu, na nada da Allah a mace yake shagon Adamu, wallahi a mace yake, wani Allah na duba ka faɗa kai kwana, gaishe ka dan balan dage dogo, gaishe ka, gaishe ka dan balan dage, la ilaha illallah, ga yaƙi ga lolo, ga yaƙi ga lolo shagon Adamu, ga yaƙi kuma ga lolo shagon Adamu, la hawla fi sa'atillah, ni ya ci, ni ya ci, ni ya ci nan babu sha yake, ni ya ci, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi, ya ubar ba su sale, dan bana gaba, ina tunne, dan bana gaba, ina gagarumin taro, kuma zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu fita dambe wanda muka saka, wanda daga ciki a wannan rana akwai damben Bahagon Ramadan da 'yan mage, sannan ranar su sha'aban da Isa Kasa duka za su buga da bakin da za su halarci wannan gida, sannan duk wanda ya abu mai kyau a ranar kuma zai koma dambensa. Kuma wannan kai, la ilaha illallah, gaishe ka dogon magaye, gaishe ka Musa, la hawla fi sa'atillah, kuma wannan kai, la ilaha illallah. Sarki yamma, sarki yamma, wata sabuwar magana ta zo, shagon Audu Tunga ya ce in ba shi kuɗi, na ce ba zan ba shi ba, amma dai zan tura ma sarki yamma. To na san in bai zo ba doka ce za ta yi aiki. La ilaha illallah, Abba ka shirya, Hayatu, dan ɗaki tara na abu gyara, miyagun kaya, samba ba a samu hannu gyara Adamu, shari gaba aka saka, ko sa ka baya cikin da kaka yi, wannan kai zan ba ni ba a kwanta kuma an tashi da ba kuɗi kana gani ka taka mota a zuciya. Da kashin baya, kula uban nan kai, yanzu mutum yanzu ba mutum ba, yanzu da kai gobe ka taka mota na Audu. La ilaha illallah, ya mutu, ya mutu, kuma dai shi Umaru, gyara, gyara daga sa'auci, iya ni Umar aiki yake so. Musa, kana bugu kana da wuya Musa, Musa kana bugu kana kula ma hada Musa, wai Musa ko wurin bugu kan mata, Musa kana bugu kana kula ma hada Musa, wai ko wurin bugu kan mata. La ilaha illallah, gaishe ka da dutse, gaishe ka da dutse ga dawur, la hawla fi sa'atillah, sale yanke su ya isa. Sarki.
Baki ɗaya aka je aka naɗa yalo garkuwan Gambo na Alhaji Mamman. In an jima kuma hidima sai gari ya waye nan ko gida, ka san dama duk sati biyu ake wannan abu, to yau satin ya dawo. In kuma Allah ya kai mu ran Asabar, akwai damben babban uba a gidan nan. Kano, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kaduna, duk tana nan gidan. Jibi Laraba ma muna nan da darakta. Akwai ɗauki da ne darakta a gaya mai da Allah mun ci bashin gero da masara. Eh, da ya zo da ya biya mu wallahi, amma ko da yake ga su hiran ma'azu nan, ga su datta nan, ga su kan giwa nan, ga su dan galadima, ga su Mamman Bello su ɗiban naira, ga bako ba kama suna duk suna gida. Yawa in an jima daga ƙarfe 8 ha sai abin da mita ta nuna. To